نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زامي majalisi na 16 insha Allah a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu tashi suratu Saba, za mu fara wannan sura insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamon katar, ya ba mu ingantacciyar fahimta, ya ba mu ikon faɗan daidai a cikin ma'anonin littafinsa jalla wa'ala. Sai dai kamar yadda aka saba, za mu fara da amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan yayi bayan sallama ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Dan Allah malam, ni ne nake neman aiki, sai wani ya ce zai haɗa ni da wani ya taimaka min, sai suka ce zan ba su naira miliyan 1. To malam, dan Allah menene matsayin albashin da za a rinka bani? Magana biyu ce. Na farko dai, me hukuncin ba da miliyan 1 din? Na biyu kuma tambayar kaɗin na hukuncin albashin. Amma hukuncin ba da miliyan 1 da ka bayar, wannan rashawa ce, saboda shi aiki ɗin wato ana bayar da shi ne, ba sayar da shi ake ba, balantana ka biya a baka. To Allahumma illa abin da ya zo ya faru a cikin al'ummanmu na cewar yanzu aiki ya zamanto ba cancanta ake bi ba, rabawa ake yi. In aka tashi ba da aiki sai a duba a ga suwane ne a fadar shugaban kasa, a ce to kai ga naka, kai ka kawo ga naka, kai wannan ka kawo ga naka. To wannan alfarma ce kenan suke yi. To ita alfarma ba a karɓan kuɗi akan yinta. Saboda haka duk wanda aka bashi wannan dama, wanda duk aka bashi wannan dama, to bai halatta ya sayar da ita ba. Da wannan ya zama to aklu bi shafa'a, ci da ceto, wanda yake na ɗaya daga cikin haramun. Idan kai ma mutum alfarma ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka, in ka ci wannan kuɗin ka ci haramun. Sai dai shi wanda ya bayar, idan ya zama to ba yanda zai yi sai ta haka, kuma haƙƙi ne wanda ya cancanta, yana da cancanta, to shi idan ya bayar zai zamanto kamar abin da malaman Hanafiya suka ambata, wanda malamin mu Sheikh Atiya Salim, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya ɗaukaka darajarsa, a cikin wata risala da ya rubuta ya nuna kan cewa wanda ya yi wannan domin neman wani haƙƙi nasa, wanda ya bayar domin neman wani haƙƙi nasa, to a laifin yana kan wanda ya karɓa. Amma shi saboda halin ittira, halin larura da ya bayar, laifin ba zai zamanto yana da laifi ba, saboda haƙƙi ne nasa yake nema ya salwanta. To muka ɗauki wannan ta wannan janibin, zai iya zamantowa wannan uzuri ne ga wanda ya rasa mafita, ya rasa hanyar da zai samu aikin, sai ta hanyar samun waɗannan masu ci da ceto ɗin ya ba su domin su yi masa ceto, su yi masa alfarma. Ita alfarma ana yin ta ne don Allah. Man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha. To kuma muna gani dai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitarwa kan ayi wato ayi alfarma. Idan mutum ya zo da wata buƙata ya tambaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ishfa'u tu'jaru, ku nema masa alfarma, ku ce ya Rasulullah ai masa kaza, sai ku samu lada, saboda hanya ce ta yawaita alheri a cikin al'umma. To amma shi kansa aikin ce a dangana bayar da kujera aiki a bisa alfarma wanda ake yi, ya saba shari'a, ya saba adalci, kuma ya saba ma tsarin ƙasa da ake bi a kai. Tunda duk wannan abin da suke abubuwa ne waɗanda suke wanda in ake ta haƙiƙi Zai zamanto waɗanda suka yi wannan za a iya hukunta su don sun yi abin da yake ya saba dokar ƙasa. Domin yadda ake yin aiki shine wanda ya za a bi cancanta ne kawai. Ɓangare na biyu dangane da albashi, yadda mutum ya samu aiki ba shi da alaƙa da albashin nasa, bal abin da yake da alaƙa da albashi shine kontragi da kai da su wanda suke baka aiki, kan cewa ga aikin da za ka yi kuma ga abin da za a biya ka. Idan kai wannan aikin kamar yadda aka ce aka biya ka, ka ci halal ɗinka. Kasancewar ka shiga ba ta hanyar da take daidai ba, wannan ba zai sa kontragin da aka yi zama to ɓataccen kontragi ba. Domin kama abin da suke ce ma aljiha munfakka, wato jihar daban suke, a shigar ka aikin daban da kuma aikin da kake yi shi ma wannan daban. Shi laifin da ka aikata na bayar da rashawa domin ka samu wannan aikin, idan ya zamanto baka da uzuri baka da hanzari, kamar yadda muka faɗi halin masu hanzari, in baka da uzuri baka da hanzari, to wannan laifinsa ka aikata tsakaninka da Allah sai ka tuba. Yana daga cikin kaba'irud dhunub, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu rashi wal murtashi wasa'i bainahuma. Allah ya la'anci mai ba da rashawa da wanda yake neman a bashi rashawar da kuma mai kai komo a tsakaninsu. To wannan laifi ne daga cikin kaba'irud dhunub, kamar yadda Ibn Hajar al-Haytami ya ambace shi a cikin littafinsa Az-Zawajir an Iktiraf al-Kaba'ir, littafinsa na al-Kaba'ir. Shi ko jihar albashi abu ne wanda yake da alaka da alkawarin da yarjejeniyar da kai da su masu aikin. In ka cika naka ɓangaren sai ka cancanci lada a bisa faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. To idan kai wannan insha Allah ka ci halal ɗinka, wallahu ta'ala a'lam. To wannan ma dai ya sake addu'ar Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Yace yau kimanin shekara 5 kenan na aurar da yarinya ta, amma har ya zuwa yau bata samu kwanciyar hankali ba. Jinya kala-kala, aljanu, buge-buge, mun yi maganin kala-kala har mun rasa irin wadda za mu yi. Kuma idan muka dawo da ita gida sai ka ga cikin hukuncin Allah ta warware. A gidan mijin gidanta daban ne, su biyu ne. Malam, mu iyayenta da 'yan uwa har sun gaji. Ina neman shawarar malam a wannan karan na wajen 3 kenan ana dawo da ita gida a cikin rashin daɗi. Mu ne asibiti kala-kala, maganin gargajiya, addu'o'i wajen masana, ba dare ba rana. Allah ya ji kan magabata, amin. Wallahi lokacin da take gida kafin aurenta ta fi kowa lafiya a gidan. Ana nema a hana ta zaman gidanta. To Allah ya sauke, Allah ya yaye mata, Allah ya yaye mata. Sai ku ta tsananta addu'a, ku ta tawassuli da sunayen Allah tsarkaka kyawawa da sifofinsa tsarkaka, kuma ku ci gaba da neman magani. Allah maɗaukakin sarki ba wata cuta face ya sanya mata magani, kuma dukkan wato mafita tana wajen Allah. Amma ku tsaya akan wato takawa, akan bin Allah, kar garin neman magani ku je ku shiga cikin tsubbace-tsubbace da tsafe-tsafe. Ku tsaya akan wato ruqya ta shari'a da kuma hanyoyin magani wanda suke sun zo a cikin sunna, da yawan addu'o'i ba dare ba rana har Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mata. Kuma wannan ba mai buwaya ba ne ga Allah. Saboda haka a dogara ga Allah, a tsananta, kuma a tsananta addu'a, a tsananta nema, a tsananta gaya ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mata, Allah ya kuɓutar da ita daga sharrin masharranta, ya sanya ta cikin aminci daga sharrin masu sharri, daga cutar masu cuta, daga tsafin masu tsafi, daga kaidin masu kaidi, daga makircin masu makirci. Muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka amsa mata a cikin wannan majalisi wanda muke ƙaunar saukar sakina a ciki da rahamarka da kuma mala'ikunka da suke zuwa. Allah ka amsa. Sai tambaya ta ƙarshe ce? Na sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ilimi ya ji kan hajjiya da iyayenmu baki ɗaya, amin. Malami da iyalina muna business, sai muka ware kuɗi na sadaka. Akwai wadda za a bawa 10,000 goma, akwai waɗanda za a ba ma 10,000 goma, akwai amma sai na ba su 5,000 5,000, sauran 5,000 5,000 sai na bawa wasu.
Don su ma su samu. Amma matata bata san na yi haka ba. To hakan yayi ko kuma na zalunci masu goma goma? A babu zalunci a ciki, tunda a sadakar dai zalunci shine ka ki ba da sadaka, amma dan ka ba ma waɗansu baka yi zalunci ba. Kamar hadisin Ma'an da Yazid, wanda ya zo ya sanya sadaka, sai ɗansa Ma'an ya gani ya ɗauka, ya ce kai ba kai na nufa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laka ma nawaita ya Ma'an wa laka ma akhadta ya Yazid. Sunayen sun ɗan yi ikhtilat a gare ni. Ya ce kai abin da ka ɗauka ya halatta a gare ka, kai kuma abin da ka bayar ka samu ladansa. Saboda haka ba sai tunda kai wakili ne, kuna abu ne wanda kuka haɗa kuke yi tare, kai tasarrufinka tasarrufin wakil ne, ba tasarrufin fuduli ba ne. Duk da yake an ƙayyade maka, to amma a matsayinka na kan cewa kai ma kana cikin wanda suke wannan kasuwancin, kana da ikon kai tasarrufi. Kuma sai dai yana da kyau ka gaya mata akan cewar ga irin canza ra'ayin da kai saboda abin da ka gani na maslaha. Shi aikin mai aikin waliyi, wato aikin majibincin aikin wakili, hannunsa akan abin da aka bashi hannun amana ne. Ana ganin duk abin da yayi ne bisa aminci, har sai tukuna ya bayyana cewa yayi son zuciya. Yayin da ya zama cewa ya bayyana yayi son zuciya, to zai yi lamunin abin da yayi, sai a ce ya biya. To kuma wannan ba babu zancen biya, tunda abu ne wanda yake ba a hana sadakar ba, an yi wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce Allah ya karɓi ibadunmu. Malam, ya hukuncin sharifai akan zakka, saboda yanzu ba a kula da sharifai, saboda haka za su iya karɓar zakka? Sharuwa lafiya, kuma ina buƙatar addu'a saboda kasuwanci na sai baya yake yi, na gode. To Allah ya sa kasuwancin ka yi gaba gaba. A dangame da sharifai, waɗanda abin da mu a nan wajen abin da ake ce ma sharifai, zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman mu a nan waɗanda suka shahara da zamantowa zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo ta hanyar Al-Hasan ibn Ali ne, daga zuwan Abdul Karim al-Maghili, wanda shi Hasani ne, wanda ya zauna a unguwar sharifai. Saboda haka su zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa da makusantansa, danginsa, yan wato jikokin Sayyidina Ali da jikokin Al-Abbas da jikokin Ja'far da jikokin Aqil, yan waɗannan gidaje guda huɗu su aka haramta masa sadaka. Saboda haka sadaka ta haramta a gare su a duk yanayin lokaci. Ba za a ce yanzu tun da yanayi ya zamanto ba sai a ba su zakka, ba za a ba su zakka ba, sai dai su yi haƙuri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri har buɗi ya zo. Sai su yi haƙuri kamar yadda kakansu ya yi sallallahu alaihi wasallam har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo buɗi. Kuma wato sanin irin wannan shine ya sa magabata suka rinka ware waƙafi ga sharifai, saboda an san ba sa cin, an haramta musu cin sadaka, cin zakka. Na taɓa ba ku labarin ɗan ɗaki na farkon zuwa na Madina shekara ta farko, sunansa Ibrahim Abdulkarim, su Husainiyin ne, da su ne sarakunan Yaman daga zuriyar Sayyidina Al-Husain. Koyaushe muka tafi harami da shi, ana kiran mu mu zo mu zauna a wajen buɗe baki a cikin watan azumi. Shi yana samun damuwa saboda sai ya ɗauka girman kai yake, shi kuma saboda bai san wace shimfiɗa ce ta sadaka ba, wace shimfiɗa ce ba ta sadaka ba. Saboda haka yana towa da ɗan dabinansa a gulle, sai ya koma gefe yana ci, sai ya rinka ganin an ɗauka shi mai girman kai ne, don in ana kiransa ana jansa, ni zan tafi, shi ko sai ya noke ba zai zo ba. Sai koyaushe yana ta nuna min damuwarsa da yake yi akan wannan. To ba wani abu ne ba ko illa bisa tsantseni, wanda haka ya wajaba sharifai su tsantseni, ba su ce a ba su na kakansu ba. To shine ai sun mai da shi kasuwanci. Sun mai da shi kasuwanci. Idan suka tuna kakansu Alhassan ibn Ali shine ya ɗauki wani dabino na sadaka ya sa a bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka dukan bayansa yana ka ka, wato ka amma ka fitar da shi kar ya shiga cikin jikinsa. To wannan ruhin ya kamata su ɗauka, kuma wannan zai sa, wannan yake sa Wato su wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon su yi waƙafi, su rinka kula da waɗannan bayin Allah waɗanda suna da haƙƙi a kanmu saboda dangantakarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da haƙƙi kan mu so su, mu kyautata musu saboda nasabarsu da alaƙarsu da manzo salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ko ba ruwanka da cewa wai su ba sharifai ba ne, saboda in kai haka kai suka akan nasaba, kuma yana daga cikin umurul jahiliya at-ta'nu fil ansab, kai suka akan nasabarsu. Bai halatta kai suka akan nasabarsa ba, duk da yake akwai matakai da ake bi a inda ake kula da al-awqaf na tabbatar da cewa nasabar mutum zuwa ga sharufta ta tabbata. Na taɓa muku bayani a nan kan cewar suna yin a duk wanda ya ce yana da nasabar sharufta zai kawo shajara ɗinsa, family tree, yadda nasabarsa take har ya zuwa ga ɗaya daga cikin Ahlul Bait ɗin sanannu, ko Hassan ko Hussein ko kuma su Al-Abbas da sauransu. To idan yayi za a soma kai wannan takarda ta nasabar tasa zuwa Al-Yaman, shehunan sharifai na Yaman su za a kai. In suka tabbatar, suka bibiya, suka tabbatar kan cewa eh akwai wannan ɗin haƙiƙa daga zuriyarsu ya fito, sai su buga stamp. Sannan sai a kai Jordan, shehunan a Husainiyin wanda su ne gidan da suke sarautar Urdun yanzu. Su sarkin Urdun kun san jikan Sharif Hussein ne, Husainiyun ne. Su ma in sun tabbatar sai su buga sa hannu. To sannan a kai Morocco, Maghrib, su kuma Hasaniyun ne, tunda Idris ibn al-Hasan shine yayin hijira daga Madina, Hasani ne ya je ya zauna a can, a can zuriyarsa ta yi har suka zamanto kan cewa su ne sarakunan al-Maghrib. Sannan su sa hannu. Yadda na san wannan, akwai abokina, Allah ya bashi lafiya, Allah ya inganta masa lafiya, Sheikh Dr. Faisal Al-Haidari, wanda shi an tabbatar masa da na Yaman da na Jordan, suna jiran a lokacin nan a tabbatar musu da na Morocco. To sai an tabbatar maka da wannan, to shine zai sa ka samu damar ci daga wakafin da aka ce an yi na Ashraf. Tunda Ashraf suna da auqaf sosai da yawa a Makka, cike take da auqaful Ashraf, haka nan ma a Madina da sauran ƙasashe ma duk an yi wakafi na sharifai. To na nan babu, nan sai abin da suka faɗa, shi yasa nace al-ihtiyat, karkai musu inkari. Shi da yayi da'awa ta sharufta, shi da Allah ka ɗauke shi, amma abu ne mai yiwuwa, abu ne mai yiwuwa. Don tabbas Abdulkarim al-Maghili sharifi ne, hasani ne, malami ne, kuma shi ya zo nan ya zauna a unguwar sharifai, har ya rubuta littafi, har ya rubuta risalarsa ga sarkin Kano Muhammadu Rumfa kan yadda zai tsara mulki bisa tsarin shari'a. Kuma ya yi zurriya, ya bar zurriyarsa a nan, ya bar zurriyarsa a nan. Akwai malamai a BUK da sun yi risala a kansa, ko a marigayi Dr. Hassan Ibrahim Gwarzo, alƙalin alƙali, Allah ya gafarta masa ya ɗaukaka darajarsa, shi ma risalarsa yayi ne akan Abdulkarim al-Maghili. Saboda haka cewar akwai sharifai a Kano da kuma nan arewaci, wannan tabbas akwai su ɗin. Eh, suna da haƙƙi a kanmu mana, saboda dangantaka su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In suka zo suka ce sharifi ne, shikenan sai ka girmama shi saboda wannan, kai masa ihsani saboda wannan, ka so shi, ka sada zumuntar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan. Kar ka ce masa makaryaci da sauransu. Amma abin da suke nawai sharif kauri kauri da cewa wuta ba ta cin su, wannan duk jahilci ne. Kuma dan mutum an zama sharifi bai nuna kan cewa shi malami ba ne. Za a iya samun sharifi amma jahili, saboda haka zai yi irin wannan sai a koyar da shi. Wai cewa su sharifai ne bai mayar da su malamai ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Na'am. Allah jalla wa ala ya saukar da wannan sura, ita ce suratu Saba. Haka sunanta yake wajen dukkan malaman qira'at da malaman tafsiri da kuma cikin littafan sunna. Babu wani abu da ya zo a cikin alqur'ani, a cikin sunna da ya nuna yanda ake kiranta kenan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma illa hadisin da ya zo a cikin sunan Tirmidhi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce surar da aka ambaci Saba a cikinta, wanda har a ciki kuma shi a sahabin yake tambayarsa, shi Saba ɗin nan ƙasa ce ko mace ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, bal namiji ne, mutum ne wanda ya haifi 'ya'ya 10, hudunsu suka yi arewa, suka yi Sham, shida suka yi yamma, suka yi Yaman. Su ne suka zamanto iyayen ƙabilun, su ne suka zamanto asalin ƙabilun Yaman na Larabawa da asalin ƙabilun Sham na Larabawa. To abinda dai ya zo kenan na ambatanta da kan cewa abinda aka saukar akan Saba. To Saba wato masarauta ce da ɗaɗɗiya a cikin tarihi tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ta kasance a ƙasar Yaman, mai albarka, mai ni'ima, mai cike da ruwa, wanda har suka yi dam tsakanin duwatsu guda biyu, suka toshe abin da ke tsakani, suka yi ƙofar da ruwa za a rinka shigowa, sai su rinka buɗe ƙofar ruwa ya shigo suna yin noma. Saboda haka wannan ci gaban da aka samu na dam da ake yi shekaru dubunnai an yi su tun kafin nan. To daular Saba daula ce wadda har Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta a wannan sura, kuma ya ambace ta a cikin suratun Naml, a daular da Al-Bilqis take, waji'tuka min na kisa al-Hudhud, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin, ya ce ya zo masa da labari ne yaqini daga Saba. To kuma sanannen misali ne na Larabawa, in suna son su nuna rarrabuwa da aka yi sai su ce tafarraqu ayadi Saba, wato sun rarrabu irin yadda ni'imar Saba ta rabu da su, suka zamanto sun wawwatse kamar yadda ya faru ga Saba, kamar yadda zamu gani a cikin kissa. To wannan sura mawdu'inta abubuwa guda huɗu ne kamar yadda malaman at-tafsirul mawdu'i suka ambata. Abu na farko, tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wahayin da ya zo da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yaral ladina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Waɗanda aka ba su ilimi suna sanin cewar abinda aka yi wahayinsa zuwa gare ka shine gaskiya. To da kuma akwai ayoyi da suke nuna a gaskiyarsa da kuma kan cewa duk abinda ake da'awa a kansa shi ba haka yake ba. Qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid.
Mawdu'i na biyu, tabbatar da tashin alkiyama, da kuma cewa tashin alkiyama akwai wato a hikimarsa, gaskiyarsa ta bayyana, kuma dukkan hankali lafiyayye zai tabbatar da kan cewar tashin alkiyama abu ne wanda hikima take tabbatar da shi. Hikimar ɗan adam za ta tabbatar da cewa aiko lalle sai an yi tashin alkiyama. Abu na uku shine rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan tuhumce-tuhumce da ake yi masa, kan tuhumce-tuhumce da kafirai suke yi masa, a gaya masa abin da zai kwantar da hankalinsa, ya yaye masa damuwa akan abubuwan da makiyansa suke gaya masa, saboda ya isar da saƙon Allah. Sannan na ƙarshe, muhimmancin godiyar Allah da kuma kyakkyawar aƙibar waɗanda suka gode ma Allah, da kuma haɗarin butulce ma Allah da mummunan aƙibar waɗanda suka butulce ma Allah ta hanyar misalai da aka kawo a cikin wannan sura. Wannan su ne mawdu'ai guda uku. Ta ma buɗe, wato ba ma kamar na tabbatar da tashin alƙiyama, don sura ta buɗe da inkarin kafirai ga tashin alƙiyama, ta kuma ƙare da imaninsu da tashin alƙiyama a lokacin da imanin nasu ba zai amfane su ba. Wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawushu min makanin ba'id wa qad kafaru bihi min qabl wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id wa hila bainahum wa bain ma yashtahun kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Cewa za su sun yi lokacin da za su mutu, lokacin da za su gai, lokacin da yaƙini zai zo musu, za su ce sun yi imani da shi. To ina su, ina kaiwa ga abu wanda yake manisanci a gare su, a ina kaiwa ga imani daga waje wanda yake manisanci, ina za su cafo shi? An sha makance tsakaninsu da abin da suke so, shine suna so a mayar da su duniya don yanzu su yi imani. To da wannan tahdidin surar ta ƙare, don idan baka yi imani, baka ga hikima akan ka yarda da tashin alkiyama ba, to ga gargaɗi nan Allah ya yi maka mai tsoratarwa, wanda waɗansu zukatan abin da yake jawo su zuwa ga imani kenan. To su Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, wanda abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gare shi yake, nasa ne shi shi kadai. Walahul hamdu fil akhirah, kuma yabo ya tabbata a gare shi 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 kadai a lahira. Wa huwal hakimul khabir, kuma shi Allah shine gwani a cikin halittarsa da ayyukansa da ayoyinsa. Al-khabir, mai cikakken sani da abubuwan da suka buya, ballantana abubuwan da suke a bayyane. To ayar ta sura ta buɗe da yin yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala saboda abin da ta kunsa na yanda Allah ta'ala yake yin ni'ima. Allah madaukakin sarki dukkan yabo ya tabbata a gare shi saboda ya cancanci yabo shi akan kansa, ya cancanci yabo saboda kamalar sifofinsa, kuma saboda wato abubuwan da yake yi ma bayi na ni'ima. Cewar dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne, wannan ya sanya shi ya cancanci yabo. Domin duk wanda yake cikin ƙasa, duk wanda yake raye, to yana amfana da abin da ke sama da abin da yake ƙasa. Za ka yi amfani da iska da take cikin sararin samaniya, za ka yi amfani da hasken rana da ke cikin sararin samaniya, za ka yi amfani da hasken wata, za ka yi amfani da taurari da suke nuna maka hanya, za ka yi amfani da tauraron ɗan adam da yake harbo sigina wadda za ka yi ta magana da ita ba sai ka ja waya ba. Da irin wayar da ake yi kafin kai waya sai ka yi salati 10 ga annabi kafin layi ya kama. Yanzu ka kawai kana yawo ko ina sai ya zamanto yana tare da kai. Duk wannan ni'ima ce. Haka zalika a bayan ƙasa, a cikin ƙasa, dukkan wani abu da za ka yi kana kai komo ne a cikin ni'imomin Allah. To duk wannan halittar Allah ce, saboda haka ya cancanci yabo. Saboda babu wani motsi da za ka yi, babu wani nutsuwa da za ka yi face a cikin halittar Allah. Duk wani abu da kake da alaka da shi a cikin duniyar nan na Allah ne, halittar Allah ne.
Ka zo duniyan nan baka da komai, saboda haka ba wani abu naka, duk na Allah ne. To kasancewar duk abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne, wannan yana wajabta yabo a gare shi saboda ni'imar da yayi, yabo na a gode ma wannan ni'imar da Allah ta'ala yayi. To sannan kuma yabo ya tabbata a gare shi a lahira. A lahira yabo ya tabbata a gare shi shi kadai, saboda abinda zai yi a lahira na sakanta ma mai kyautatawa a ga an yi masa, ya kyautata kuma an yi masa sakamako. Azzalimi ya mugusta, ya yi zalunci, ya ga Allah Maɗaukakin sarki ya danƙe shi, ya yi maganinsa. Allah abin yabo ne akan wannan. Yanzu ku ƙaddara Netanyahu da irin abin da yake yi, ku duba mutane da suke mutuwa, ku duba yara ƙanana, ku duba mutane suna gadon asibiti, ya tura sojoji su gama da su, duniya ta haɗu gabaki ɗaya su ce masa kada ka yi, ya yi. A ƙaddara cewa ya sha a duniya, ya sha a duniya. Yanzu ranar lahira in aka danƙo Netanyahu, mala'iku zabaniyawa suka danƙo shi, aka zo aka nuna abin da ya yi, ba dole a gode ma Allah ba. To wannan bai isa ya sanya mu imani da ranar lahira ba. A ce Netanyahu ya zo ya yi, ya gama, ya tafi, ya sha. Wata baiwar Allah ba musulma ba ce, da ta karanta faɗin Allah ta'ala, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wanda suka kafirta da ayoyinmu, zamu kona su a cikin wuta, inji Allah. Koyaushe fatar su ta ƙone, sai mu musanya musu wata fatar ba wannan fatar ba, don su ɗanɗana azaba. Ta ce ita ta yadda cewar lallai Allah zai yi wannan in ta duba irin Netanyahu. Ba abin da ya cancanci Netanyahu irin wannan. La'alla wannan ya zama to sanadiyar shigar ta addinin musulunci. To saboda haka da Allah ya ce wallahul hamdu fil akhirah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah a ranar lahira. Hakika haka ne, tabbatar da Allah, tabbatar da ranar lahira ne. Kamar Allah yanda Allah ta'ala ya kare suratu Zumar yace wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Za ka ga mala'iku sun lulluɓe al'arsh, kewaye da al'arsh, suna tasbihi da godiya ga ubangijinsu. An yi hukunci tsakanin halitta da gaskiya, hatta dabbobi an yi hukunci tsakaninsu da gaskiya. Dabba mai ƙaho da ta zalunci marar ƙaho, an sanya marar ƙaho ƙaho ta rama. Aka yi hukunci da gaskiya, aka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ba a faɗi mai faɗa ba, ba a faɗi mai faɗa ba, amma duk wanda ya cancanci ya faɗa ya faɗa. Farawa daga Allah kansa, shi kansa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar ne yadda ya faɗa a nan, alhamdulillahi shi ne Allah da kansa yake yaban kansa da kansa. Don in ma baka yabe shi ba, shi ya yabi kansa. Kuma babu wanda ake yabo irin Allah. Saboda mala'iku kamar yadda muke shakar numfashi mu fitar da shi, to haka suke cewa subhanallahi wa bihamdihi. Tasbihi da godiya ga Allah shine rayuwarsu, shine numfashinsu, shine numfashinsu. Saboda haka dan kai wani ƙaramin alhaki, kiyashi wanda kiyashi ma baka kai shi ba, ka ki kai ma Allah, ka ki kai ba Allah, me zaka rage a cikin wato masu a cikin yaban Allah da masu yaban Allah suke yi? Naka in aka tashi ƙirga yabo na masu yaban Allah, naka ba a san ma da shi ba, ba a san ma da shi ba, bai kai 0.000000 kai ta faɗa 1. To sannan Allah ta'ala ya ce wa huwal hakimul khabir. Allah shine gwani wato a cikin halittarsa da mulkinsa da tsare-tsarensa, wanda yana daga cikin hikimar tasa jalla wa'ala ya sanya wannan bai yi halittar nan ba tare da Wato manufa ba. Kasancewarsa alhakim ya zamanto abin da ke cikin sama da ƙasa ya yi shi ne bisa tsari. Shi yasa babu wani abu a cikin halittar Allah face yana da manufa, yana da tsari. Shi yasa hatta waɗanda ba su yi imani da Allah ba, in suka duba halittun Allah, sawa'un a cikin fuskar biology ne, ko ta fuskar geography, ko ta fuskar astronomy, ko ta fuskar physics, ko ta wace hanya, duk wani abu a cikin halitta sai sun fito maka da abubuwan da ke cikinsa na hikima. To wannan tabbacin cewa Allah shine alhakim, cewa duk abin da ke cikin sama da ƙasa ɗin nan da hikima, saboda wanda ya yi shi alhakim ne, mai hikima ne, kuma alkhabir, mai cikakken sani da ɓoyayyun abubuwa, ballantana abubuwa da suke a bayyane. Saboda haka wannan zai sa wato ku yadda da abin da ya faɗa cewa ya san abin da ba wanda ya sani sai shi jalla wa'ala. Sannan ya ce ya'lamu ma yaliju fil ard, ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, ya san abin da ke shiga cikin ƙasa na wato ruwa da ake saukowa da shi, da ƙwaya da ake binnewa, da abin da wato idan ya shiga cikin ƙasar zai canza ya zamanto wani abu, kamar ruwan da zai koma ya zamanto idaniya, kamar wato bishiyoyi da za su in sun faɗi sun yi ƙasa su koma cikin ƙasa su narke har su zamanto kwal, su zamanto kwal a gawayin nan na kwal, ko daga baya ma su zamanto fetur. Duk abin da ke shiga cikin ƙasa Allah ya san shi. Wa ma yakhruju minha, kuma ya san abin da yake fitowa daga gare ta na daga tsirrai da idaniyar ruwa da abubuwan da aka binne a cikin ƙasa da kuma matattu da za su fito ranar tashin alkiyama in aka yi ruwan rayuka kamar yadda ake ruwan sama. Haka nan duk Allah ya san abin da ke fitowa daga cikin ƙasa. Wannan ya fi isa matuƙa bisa a ce Allah ya san abin da ke yawo a cikin ƙasa, tunda in ya san abin da ke shiga da abin da ke fitowa, duk wanda ya shiga ai da a ƙasar yake ko, wanda kuma duk zai fito doron ƙasar zai shigo. To saboda haka in aka ce abin da ke shiga da abin da ke fita ya haɗa abin da ke wanda yake kasancewa a bayan ƙasa. Wa ma yanzilu minas sama, Allah kuma yana sanin abin da ke saukowa daga sama na daga ruwan sama da mala'iku da littattafan Allah da arziki da abubuwan da Allah yake aunawa na tsare-tsarensa da wato tsawa da take saukowa, abubuwa waɗanda suke saukowa daga sama wanda ba ka taɓa sani ba. Sai ka ji an ce ga wani ƙaton dutse nan daga sararin samaniya ya faro duniya, amma tsakaninsa da duniya kilomita kaza. Da ba dan ya zamanto kilomita kaza ba ne, da in ya faɗo duniya sai ka ji an ce ƙasa kamar America ta kudu gabaki ɗaya, South America, Brazil, Argentina, wane ne, duk gabaki ɗaya za su halaka. Dutse guda ɗaya da za ka ga ya sulalo ya nufo duniya. To Allah ya san wannan. Kuma duniya idan irin inda wannan zai taho, sai dai kawai a tsaya a zira ma ikon Allah ido. Ba ku da ƙarfin da za ku ce bari a yi wata magana ɗiso ta kawar da shi, ta ɗauke hanyarsa, ko a tura masa wani abu ya toshe shi ya je ya tarwatse a can cikin sararin samaniya, kamar yadda ake idan an harba bam, in an harba missile, in an harba missile ba akwai America ta yi Patriot ba, Patriot wanda zai tashi sai je ya nemi missile din a sama, sai su bindiga a sama, sai ya zamanto bai faɗo ba, an ba da tsari ga inda ya nufo zai halakar da su. To shi missile din Allah ba ku isa ku yi masa wannan ba. To saboda haka Allah ya san abin da yake saukowa daga sama, wama ya'ruju fiha, da abin da yake hauhawa yake hawa zuwa gare ta, wato kamar mala'iku da kuma dukkan abubuwan da suke tashi, irin numfashi da ake da yake hawa sararin samaniya, da har zai zamanto Allah ya mayar da shi wato ya zamanto girgije har ai ruwan sama, da kuma ayyukan bayi da ake ɗaukakawa, duk Allah ya san wannan. Saboda haka ilimin Allah ya kewaye da komai. Wa huwa rahimul ghafur, kuma shi Allah shine mai tsananin jin kai, yanda ya zamanto ba abin da yake fita daga cikin iliminsa. Wannan ya daga cikin jin kansa, cewa ba abin da yake faruwa sai da saninsa. To kawai wannan shine da yake wajabta wato tawakkali ga Allah, yayin da wato ka fawwala al'amarinka ga wanda yake shine masanin komai, Ba abin da yake buya gare, saboda haka yafi ka sanin maslahar kanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tawakkal 'alal azizir rahim, ka dogara ga mabuwayi wanda ba wanda ya isa ya hana shi ya baka kariya, kuma ar-rahim mai jin kai, mai jin kai, jin kansa saboda ya san komai, kuma huwa al-ghafur mai yawan gafara akan dukkan tawaya da gajiyawa da kasawa da zaku. Wannan zaburarwa ne kan neman rahamar Allah da neman gafararsa da jin cewa kai ɗan adam kai kanka ka san kan cewar wato kai mai laifi ne. Dukkan ɗan adam ya san cewa shi mai laifi ne. Wannan abu ne wanda Allah ya dasa shi a cikin zuciyar ɗan adam. Dukkan ɗan adam ya san kan cewa shi mai laifi ne. Ba shi yasa ake cewa an-nafsul lawwama ba, rai mai zargi, kullum mutum yana zargin kansa. Ya ake ne haka? Ni dai mai kaza ne, ni dai mai kaza ne. Dukkan ɗan adam sai dai ya rufe wannan, kafiri sai ya rufe wannan, ya rufe wannan a wato zunubin nasa. To wannan yake wajabta wato ya kulla alaƙar neman gafara saboda zunubansa. Sannan Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, waɗanda suka kafurta sun ce sa'ar alkiyama ba za ta zo mana ba. Sun faɗi haka dan izgili da alƙawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da kuma gargaɗi da yake na zuwan sa'ar alkiyama. Suka ce sa'ar alkiyama ba za ta zo mana ba. Kun ji girman kai da rashin tunani da rashin wato la'akari da wanda yake faɗan wannan cewa sa'ar alkiyama ce ta zo, wanda ba ku taɓa jin yayi ƙarya ba, ba mawaƙi ba wanda yake zai yi waƙa yayi yabo da abin da bai cancanci yabon ba dan a bashi wani abu, ya zo ya mayar da, kun san yadda mawaƙa suke, su haɗa ƙarya da gaskiya don kawai a basu wani abu. To shi ba mawaƙi ba, mawaƙi shine zai magana don son magana kawai, amma wanda yake kun san shi ba shi da wannan, baya faɗan komai sai gaskiya sai amana. Shine ya faɗa ya ce sa'ar alƙiyama za ta zo muku, amma sai suka ce la ta'tina sa'a. To sai Allah ta'ala ya ce ga raddin da zai musu, qul bala, ce ne musu a'a, wannan magana taku ba haka take ba, za ta zo muku. Wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, wallahi za ta zo muku. Alimul ghaib, a qira'an Nafi' kenan, alimul ghaib, ko kuma a qira'ar Hafs alimul ghaib, kamar yadda an ya karanta mana, Ubangiji na masanin gaibu, ko kuma allamil ghaib kamar yadda take a qira'ar Hamza da Al-Kisa'i, allamil ghaib, mai yawan san, mai cikakken sani da gaibu, abin da ya faku. La ya'zubu anhu mithqalu dharra, kwatankwacin ƙwayar komayya baya buya a gare shi, fi samawati wala fil ard, ko a sammai ko a ƙasa, wala asgharu min dhalik, ko ma abin da yake mafi kaskanci daga ƙwayar komayya din, wala akbar, ko abin da ya fita girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mabayyani. Ba kawai Allah ya san shi ba, amma rubuta shi. Kaga wannan akwai ishara ga cewa in kun ce atom shine mafi kaskanta, shine mafi ƙarancin abu, to Allah ya yi ishara cewa akwai abin da bai kai shi ba. Ya ce wala asghara min zalik, abin da bai kai atom ba ma, kuma sai yanzu ilimin ku ya zo yake nunawa. A cikin atom din akwai protons, akwai neutrons, akwai electrons. Su kansu din protons din su ma ga irin particles din da suke a cikin su. To wannan ishara ne ga wato sirantar ilimin Allah da dukkansa da cikarsa, ba abin da yake buya a gare shi, ba kawai Allah ya san shi ba, ya ma rubuta shi, ya ma rubuta shi. Nawa ne abu mutum ya sani amma yake kubce masa saboda bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Koyaushe akan wannan nakan halarto faɗin Allah ta'ala, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba ganye da yake faɗuwa face Allah ya san shi. Kai tunani dan Allah, ganyen darbejiya da zai faɗo, kana zaune ƙarƙashin bishiya ana hira, wa ma ya san ganyen darbejiya ya faɗo? Shi in ya faɗo ba zai kashe ko kiyashi, ba zai kashe ba, ba wani abu da zai yi in ya faɗo ɗin nan, ba wanda ya san ma ya ma faɗo. Amma wannan ganyen da ya faɗi, illa fi kitabin mubin, yana rubuce a wajen Allah.
Yana rubuce a wajen Allah. To yaya ilimin Allah yake? To wanda yake da wannan ilimi ya ce sa'ar alkiyama za ta zo, kuma wanda ya faɗi wannan, wanda ba ku taɓa jarabarsa da ƙarya ba ne, in ba girman kai ba, ta yaya za a yi ku zo kuna challenging ɗinsa, kuna cewa la ta'tina sa'a? To shi yasa raddin shine wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya musu wannan magana, sannan ya ce liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat. Sa'ar alkiyama za ta zo domin yayi sakamako ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari. Wato wannan shine jawabin shine illal lata'tiyannakum, wallahi za ta zo muku, domin Allah yayi sakamako ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari. Ula'ika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Waɗannan wata gafara mai girma ta tabbata gare su daga ubangijinsu, wa rizqun karim, wata gafara mai girma ta tabbata a gare su da kuma arziki mai daraja, arziki kyakkyawa shine a cikin aljanna, wanda babu gajiya, babu kuma wani abu da za a yi musu na gori in an ba su wannan arzikin. Shine arziki kyakkyawa, babu gori a cikinsa. Wallazina sa'u fi ayatina, waɗanda ku suka rinka kai komo a cikin ɓata ayoyinmu, a cikin wato nuna cewa ayoyinmu ƙarya ne, mu'ajizina, suna nufin su gagare mu, wato suna nufin da yin wannan za su tsira su toshe hasken Allah, su fi wato su ruguza addinin Allah, su tozarta bayan Allah da suka yi imani. Ula'ika lahum azabun min rijzin alim. To waɗannan azaba ta tabbata a gare su daga mummunan azaba, wadda daga wata azaba mummuna kuma mai raɗaɗi. Wato wannan shine hikimar tashin alkiyama, adalci da rahama. Adalci da rahama shine maƙsudin tashin alkiyama, shine hikimar da ke cikin tashin alkiyama. Idan babu tashin alkiyama, to adalci bai tabbata ba. Kuma rahamar Allah, wato rahamar Allah wanda ya tanada mai yawan nan bata zo ba. Domin rahamar Allah wadda take babu kamarta shine maka kyauta wanda yake har abada ba za ka taɓa tsammanin za ta ƙare ba. Amma yanzu a game maka ni'ima, an maka ni'ima, amma a ce duk ni'iman nan da aka yi maka, duk wadaƙan nan da kake yi, an maka ka zamanto gwamna, amma iyakarka shekara 4 kawai. Ai rahamar taƙaitatta ce. Amma a ce an maka ba iyaka, inna hadha la rizquna ma lahu min nafat, arzikin mu kenan ba shi da karewa. To rahamar Allah ta bayyana. Ya zamantoci a ce wanda yi ihsani ya kyautata ba zai ga sakamakon kyautatawarsa ba, wanda ya mugusta ya yi jabberanci ya yi barna ba za a yi masa ukuba akan wannan ba. Ina adalci? Sannan ku kuma 'yan adam, duk abin da kuke yi kuna hisabi. In malami ne kai, kana da 'yan makaranta, kana koya musu, kana koya musu, kana ganin mai zuwa aji, kana ganin wanda baya zuwa. Ka gaya musu cewa duk wanda bai zo aji ba, 70% na attendance bai samu ba, ba zai yi jarabawa ba. Kana gani kuma wani shi kullum da safe zai taho daga nesa ya taho, shi ko wannan in ya taho ya tafi, ya je ya tafi wajen wasa, ba zai zo aji ba. Sannan za a yi jarabawa, a ce dukkanin su shigo jarabawa, bayan ka gaya musu wanda ya 70% bai zo ba zai shiga aji ba. Ina adalci? Ina adalci? To kai kana haka a rayuwarka, kana hisabi, kana jaza'i, kana uquba, sannan kuma ka ce Allah da ya duk wannan abu cikin hikima, shine al-hakimul khabir, ga hikima ga sani, ka ce shi kuma nasa babu wannan adalcin. Hankali zai ɗauki wannan? To wanda ya fito ya faɗa ya ce sa'ar alkiyama za ta zo, wanda lokacin da adalci zai bayyana, kuma ya zamanto shi ya fi kowa isa matuƙa wajen gaskiya, ya zo kuma da hujjoji mabayyana, ya zo da alƙur'anin nan da ya zamanto ya gagare ku, kun tabbatar cewa wannan ba yin mutum ba ne, sannan duk da haka kuma ku ƙaryata shi, ku saba abin da yake hankalinku ya nuna muku cewa wannan abin gaskiya ne, abin da duk masu hankali da masu tunani na daidai suke yi, masu saitin tunani shi suke yi a rayuwarsu. Kowane sarki haka yake yi.
Menene Nabiga yake faɗa? Faman ata'aka, yake abin nan yake cewa ifqalan, yana kawo misalin Annabi Sulaiman cewa duk wanda ya biyayya yayin da ya ce ma mutanensa, duk wanda ya biyayya, wato kai masa sakamako da biyayyar tasa, wanda kuma ya saba maka, wanda ya saba maka kai masa ukuba, kar ka zauna kana ta bakin ciki cewa ya saba maka. A cikin diwanin Nabiga da yake faɗa. To hatta 'yan jahiliya sun san cewa wannan shine nizam, shine tsarin halitta. To sannan kuma su karyata shi yasa to kun ga a cikin wannan ayar Allah madaukakin sarki ya tabbatar da sa'ar alkiyama da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu abin da kuke faɗa ba daidai ba ne, ka karyata su, su ne makaryata. Sannan ka rantse musu da Allah, saboda rantsuwa da Allah tana sanya daga wanda yake mai gaskiya yayin da zai rantse da Allah, an san baya rantsuwa bisa ƙarya, wannan zai tasiri a cikin zukata. Sannan kuma ya kawo illar gaskiyar wannan gaskiyar da aka faɗa shine abu wanda yake ya dace da hikima. To sannan Allah ta'ala ya ce
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Na'am, Allah ya ce wa yaral ladina utul ilm, waɗanda aka ba su ilimi suna sanin, wato suna ganin abin da aka saukan maka daga Ubangijinka huwal haqqa, shine gaskiya, wato shine ainihin gaskiya ba waninsa ba. Wa yahdi ila siratil azizil hamid, kuma yana shiryarwa ya zuwa ga tafarkin Ubangiji mabuwayi shayabo wanda ake yawan yabonsa. To wannan shine mawdu'i na biyu, tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an tabbatar da sa'ar alkiyama. Wannan kuma shine hujja akan tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa idan waɗanda suka ƙaryata manzo sun ƙaryata shi, to waɗannan jahilai ne. Amma waɗanda duk aka ba su ilimi, waɗanda duk aka ba su ilimi, to suna sanin cewa abin da aka saukar daga aka sauka ake abin da aka saukar gare shi daga ubangijinsa shine gaskiya, shine gaskiya. Domin iliminsu abin da zai hukunta kenan. Domin ba yadda za a yi wanda yake kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai taɓa ƙarya ba, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi zuwa gare shi, ya saukan masa da abu, ya rasa wanda zai maƙarya sai Allah. Kuma yana ta cewa babu wanda ya fi kowa zalunci irin wanda ya ma Allah ƙarya, amma kuma a ce shi ya nemi Allah ƙarya. Saboda haka dukkan masu ilimi sun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar da shi zuwa gare shi shine gaskiya, ba sa ko shakka akan wannan. To da yake kuma yawan yawan mutane taqlidi suke yi, suna so su ga masu hankali, masu ilimi me suka ce. Kun ga ai Quraishu da Yahudawan Khaibar suka zo musu, sai suka ce ku ne kuke da ilimin littafi, muna so mu tambaye ku kuma ku gaya mana gaskiya. Shin mu da muke kan addinin iyaye da kakanni, muka tsare hanyarsu, muke alfahari da abin da suka bar mana, mu ne akan daidai ko kuwa shi Muhammadu wanda ya ce abin da iyayenmu suke yi ɓata ne, ya zagi gumaka, ya zagi iyayen gijinmu, ya tsine ma iyayenmu, ko ku shi ne akan daidai? Suka ce a ku ne akan daidai. Sai suka ji daɗi, sai suka ji daɗi. Saboda mai wai sun yi taƙalidi, sun samu limamansu, wai su ne limamansu. To ɗan adam yawa yawansu taƙalidi suke so su ji masu basira, masu da'awar ilimi mai suka ce. Saboda yawa yawan mutane ba su da sani, walakin na aksarar nasi la ya'lamun, mafiya yawan mutane ba su da sani. Saboda haka sun dogara ga masu sani, sai su yi musu taƙalidi, sai su bi su. To shine Allah madaukakin sarki yayi amfani da wannan dan ya janyo hankalinsu, su duba su gani masu ilimi su suna ganin wannan wahayin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya. Su waye masu ilimi? Masu ilimi ana nufin kamar yadda Ibn Abbas ya fassara, ya ce su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da wahayi suka zamanto masu ilimi cikin lokaci kankani, suka zamanto manyan malamai da hatta Yahudawan wajen su suke zuwa suna neman sanin ilimi.
Yahudawan da aka ba su littafi gabaninsu. Sahabbai da zuwan Alkur'ani suka zamanto manya-manyan malamai, kamar yadda Allah ta'ala ya musu alƙawari ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Shi Alkur'ani an bato ne na ɗaukaka gare ka da mutanenka, saboda ya ba su ilimi. To shaida ne suke yi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa shi qul kafa billahi shahidan, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya isa shaida tsakanina da ku da kuma duk wanda yake da ilimin littafi. To ahlul kitab su ma sun shiga cikin wannan, sai dai surar tudda Makkiya ce, ba a fassara ta da cewa Ahlul kitabi ake nufi ba, amma su ma sun shiga cikin wannan, domin waɗanda suka yi imani, abin da ya sanya su suka yi imani shine sun gane cewar abin da aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya. To sannan bayan kuma shine gaskiya, kuma suna sanin cewar yana shiryarwa ya zuwa ga tafarkin Ubangiji mabuwayi shayabo, domin abin da Alkur'ani yake kira ya zuwa gare shi ba abin da wato zaka ba abin da zaka gani a cikinsa in ba tafarkin da abin da yake shine hikima da abin da Allah yake so ba. Abinda Alkur'ani yake kira ya zuwa gare shi na tauhidi da adalci da ihsani da sada zumunci, kamar yanda Abu Sufyan ya gaya ma Hiraqal, ga me yake kiran ku? Yace yana kiran mu ga tauhidi da kuma mu daina bautar gumaka da sallah da kamewa, rashin aikata alfasha da sada zumunci. Sai ya ce wannan shine abubuwan da annabawa suke kira zuwa gare su. To shine tariqul aziz alhamid, tafarkin Allah. Tafarkin Allah sananne ne, kamar yanda aka ruwaito cewa Annabi Isa yana faɗa, by their fruits you shall know them. Da abin da suke bayarwa na natijar abin da suka zo da shi zaka san su. Wato masu gaskiya zaka san masu gaskiya da abin da suka zo da shi. Shaida akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake kira zuwa gare shi, makarimul akhlaq, adalci, ihsani, barin alfasha, duk wani abu kyakkyawa da zaka iya suranta shi yana cikin kiransa. Duk wani abu mummuna da zaka iya suranta shi an kauda kai daga gare shi. To wannan ita ce tafarkin, shine tafarkin Allah. Tafarkin Allah mabuwayi kuma shayabo, wanda ake yabansa a cikin duk abin da yayi, wanda daga cikin yabansa shine ingancin tafarkinsa jalla wa ala, kyan hanyarsa. Shi yasa wato mahasinul Islam, a gaggaya maka kyawawan abubuwan musulunci, shine shaida ne akan abin da Allah yake faɗa a wannan aya. Shine Allah ta'ala ya faɗa a cikin farkon suratul Isra, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Wannan alqur'anin yana shiryarwa ya zuwa ga hanyar da tafi kowace miƙewa. Sheikh Al-Amin Ash-Shinqiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan da ya zo kan wannan aya, ya bibiyi dukkan ɓangaren rayuwa, ya nuna yanda shiryar alqur'ani tafi komai miƙewa da abin da ɗan adam zai iya samu a ban ƙasa. To wannan ayar ta yi shaida akan wannan, wanda wannan dalili ne akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ka ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi, yake shiryarwa zuwa gare shi, wannan zai sanya ka kasan cewa hanyar nan ita ce hanyar Allah, hanyar nan ita ce hanyar Ubangiji shayabo, wanda mun ambata yanda yake komai da komai da kowa da kowa yayyabo a gare shi jalla wa ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka cikin magabatanmu, Allah ka ba su firdausul a'la. Akwai ɗan uwanmu wani daga cikin samari ɗalibanmu Mujahid, mahaifiyarsa kuma kanwar Matawallan Kano ce, Allah ya mata rasuwa jiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka yafe mata kurakuranta, Allah ka kyauta bayanta. Akwai wadda ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Waɗanda kuma suke kwance a asibiti da rashin lafiya, akwai ɗan uwa Malam Jibrin wanda muke karatu da shi a masallacin Zaid ibn Haritha, yana fuskantar larura mai tsanani, muna roƙonka Allah ka yaye masa, Allah ka yi masa luɗufi, Allah ka kawo masa sauƙi, Allah ka saukar da rahamarka a gare shi, Allah ka bashi waraka daga cikin ikonka da falalarka da rahamarka ya rabbal alamin.
Allah ka yaye mana tsananin da ake ciki a cikin wannan al'umma. Allah ka buɗe ƙofofin falalarka gare mu. Allah ka saukar da rahmarka a cikin wannan al'umma. Allah ka ba mu kariya daga wannan ukuba, daga tashin hankalin da muke ciki. Allah muna roƙonka ka inganta tattalin arzikinmu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka yaye mana tsanani, ka yaye ma 'yan uwanmu da suke Falasɗin tsananin da suke ciki. Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu. Allah ka karɓi wannan ibada tamu. Allah akwai 'yan uwanmu wanda suke buƙata tasu da ta iyalansu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatarsu. Allah ka yassare musu al'amarinsu. Allah ka ba su nasara a cikin abubuwan da suke nema, ka ba su kariya daga abubuwan da suke neman tsari daga gare shi. Allah muna roƙonka 'yan uwanmu masu neman aure, muna roƙonka Allah ka ba su abokan zama na kirki, maza da mata, Allah ka haɗa su a cikin alkhairi. Allah ka yaye mana tsananin da muke ciki, Allah ka buɗe ƙofofin falalarka a cikin wannan al'umma tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.